Ƙasar Isra'ila ta shiga cikin ruɗu, kuma manyan jami'an tsaron ƙasar Isra'ila sun shiga zargin juna da nuna ma juna yatsa da ɗimuwa da suka shiga a halin yanzu. Dalilin abin da ya sa haka shine, wato Channel 12, wani gidan talabijin na ƙasar Isra'ila, ya ruwaite cewa hukumar leƙen asiri na Isra'ila da ake ce ma Mossad, wanda suka samu haɗin gwiwa da ɗayan hukumar ita ma na leƙen asiri da ake ce ma Shin Bet, sun tabbatar ma gwamnati da jami'an Isra'ila cewa ƙasar Iran ta shirya duk wani kayan yaƙi wanda ƙasa take buƙata, tun daga jirage na yaƙi J-10C da ta siya daga ƙasar China, zuwa jirage na yaƙi da ta siya daga ƙasar Rasha, zuwa kariyan sararin samaniya, wato air defense system, wanda ta siya daga ƙasar Rasha da China. Sannan kuma akwai air defense system ɗinta wanda ta ƙera nata na ƙasanta, kuma ta gyara wa'inda aka lalata. Sannan a rahoton wanda Channel 12 ta bayar ne, duka ma'ajiyan makamai na ƙasar Iran a cike suke ful da makamai masu linzami, duk wani nau'in makami mai linzami. Sannan kuma sun ce bayan yaƙin kwana 12 da ƙasar Isra'ila da aka yi, ƙasar Iran ta ƙara yin wasu wurare a ƙarƙashin ƙasa wanda ta aje sababbin drones, wato jirage marasa matuƙi, da duk wani nau'in kayan makami da ta rasa. An ce ta riɓanya su da kashi uku wanda ta rasa a baya. Wanda manyan jami'an gwamnati na Isra'ila, a bayanin da muka samu tun daga ministan tsaro na Isra'ila, wato Israel Katz, da shi ministan harkokin waje na Isra'ila, suna blaming ɗin juna akan rahoton ya zo latti. Dalili shine, ta yaya aka bari har ƙasar Iran ta samu daman stockpiling, wato tattarawa da kuma inganta wa'innan makaman nata wanda ta rasa su da tsari mai kyau? Kai, bai ma tsaya a nan ba. A bayanin da yake ƙara fitowa shine akwai tsari yanzu na gina bunkers da ƙasar Iran take yi ƙoƙarin yi a kowane birni na ƙasar Iran. Za a gina wani gari na ƙarƙashin ƙasa wanda ko da an kawo hari, al'umma za su iya shiga, kamar yadda akwai a biranen Isra'ila, tun daga birnin Tel Aviv zuwa Jerusalem zuwa Sderot, Ashkelon, duk ga Haifa da sauran garuruwa na Isra'ila. Kusan kowane vicinity akwai wannan bunker na ɓoyewa in an kawo hari. Shine yasa mutanen Isra'ila zaka ji an buga siren, kowa ya zo da gudu ya shiga cikin wannan ƙarƙashin ƙasan. To, akwai wannan tsarin da suke yi. Kuma rahoton ya tabbatar da cewa shirin da ƙasar Iran ta yi na yaƙin Isra'ila ya wuce duk wani tunanin mai tunani. Shi ya sa ma ita Isra'ilan take zargin cewa yanzu ma maganan da ake ciki, ita Iran yaƙin take so a halin yanzu, duk a cikin bayanan sirri wanda ƙungiyar Mossad da Shin Bet suka tattara. Shi ya sa kwanaki shi shugaban kwamitin tsaro na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, yake magana akan idan har Isra'ila ta sake ta yi ganganci ko kuskure na kawo ma Iran hari, to sun ma duniya alkawari ba za a kai kwana 10 ana yaƙi ba sai sun tada duk wani birni da ke Isra'ila. Munin da Isra'ila za ta yi sai ya fi munin da Gaza ta yi a yanzu. So a yanzu rudu ya kama su, saboda suna zargin juna akan saken da suka yi har hakan ya kasance. Kuma ko kwanaki, in ba ku manta ba, shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, yake gaya mai cewa yanzu ƙasar Isra'ila ba ta buƙatan yaƙi, ba shi bane a gabanta, a gaya ma shugabannin ƙasar Iran cewa su zo a tattauna a samu zaman lafiya tsakaninsu, ba su buƙatan tashin hankali. Kuma in ba ku manta ba, duk a firan da aka yi da shugaba Donald Trump na Amurka, da ziyaran da shi shugaba Trump ɗin ya kai Isra'ila, da ya gana da jami'an gwamnatin Isra'ila da jami'an majalisar dokoki na Knesset na Isra'ila, a lokacin sun tattauna har da jagoran 'yan adawa na Isra'ila, wato Naftali Bennett.
Suke magana akan Iran yanzu lokaci ne na zaman lafiya, ta zo a zauna a yi sulhu. Amma ministan harkokin wajen Iran shi kuma Sayyid Abbas Araghchi yake cewa ba su da lokacin zama su sulhu da Isra'ila ko Amurka kwata-kwata, saboda ba su yarda da Amurka ba balle Isra'ila, kuma babu shirin amincewa da ƙasar Isra'ila daga nan har ƙarshen duniya. A cikin tsarin gwamnati na ƙasar Iran babu wannan, kuma ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne. Saboda haka duk wani tsari da ake kai a kai abu ne mai zafin gaske, wanda idan har yaƙi ya ɓarke yanzu tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran, abu ne wanda ba zai ma duniya kyau ba, gaskiyan magana, saboda akwai fushi a tsakani. Kuma yanzu yadda ita Iran ɗin ta ƙara ƙarfi tun daga sararin samaniya, jiragen yaƙi, makarin sararin samaniya na ƙasa, da batun ƙarfinta ma na navy, don an ce naval forces na ƙasar Iran kusan a yankin Gabas ta Tsakiya ƙabba wanda ya kai su ƙarfi, saboda irin tarin jiragen ruwa na yaƙi da ƙarfin da suke da shi. So muna nan muna bibiya. Kowane shawara za ku ba su mu haɗa comment section, ku liking, ku share. Rahotanni sun tabbatar da akwai yiwuwan ƙasar Amurka ta canza tunaninta akan kawo ma Najeriya hari. Ɗaya daga cikin 'yan majalisa na ƙasar Amurka wanda shugaba Trump ya ba mu aikin yin bincike akan kisan gilla ma Kiristoci, kamar yadda aka kikkitsa maganganu na ƙarya aka gaya ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yake cewa akwai yiwuwan shugaba Trump ya sauya tsari daga kawo ma Najeriya hari zuwa sa ma Najeriya wasu takunkumai masu zafi. Akwai kuma wata rahoto wanda ta fito daga ƙasar Amurka wanda New York Times ta buga, ta tabbatar da cewa idan har ƙasar Amurka ta ce za ta kawo ma Najeriya hari, to ko da mai zafin ne ko kuma wanda ya fi kowanne sauƙi a cikin tsarin guda uku da na kawo rahoto suka kawo, to kowanne daga ciki Amurka za ta girgiza ƙwarai da gaske, saboda Najeriya ƙasa ne mai sarƙaƙiyan gaske. Na farko, akwai tarin jama'a a ƙasar nan sama da mutum miliyan 230. Kuma in ka ɗauki mutanen da ke yammacin Afirka gaba ɗaya, ƙasashen wurin 16, aƙalla akwai mutum miliyan 430 ne. To in ko ka tattara mutanen West Africa guri ɗaya, za ka cire mutum shida a cikin 10. Duk inda ka ga shida a cikin 10, shidan nan 'yan Najeriya ne. To akwai wannan tunanin. Na biyu, suna maganan za a kashe kuɗi ƙwarai da gaske in har za a kawo wannan harin. Na uku, ba ma kashe kuɗin ba, shi kanshi target ɗin da ake buƙata wurin kawo harin, in ba a yi hankali ba, maimakon a samu nasara sai ma a yi rashin nasara gaba ɗaya. To akwai irin waving da suke yi a kan shirin kawo ma Najeriya hari ko rashin kawo ma Najeriya hari. Amma yanzu ɗan majalisar dokokin na Amurka, congressman ne, ya ce suna tunanin shugaba Trump ya sa takunkumi sama da kawo hari. Kuma mun yi tunanin saboda shi sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, ya tura ma shugaba Trump bayanan irin tsare-tsaren kawo ma Najeriya hari da suka yi, wanda AFRICOM Command wanda ke ƙasar Djibouti, so rundunar sojojin Amurka da ke Djibouti, su suka yi drafting wannan plan ɗin, su suka tsara komai da komai, suka ba ma ma'aikatan harkokin yaƙi na Amurka na Pentagon. To yanzu ga bayanin da ke fitowa, shi ma ɗin ba wai abu ba ne mai daɗi da sauransu. To amma koma menene, maganan ma da Trump ya yi ya sa yanzu an yi hoɓɓasa, ana da gargazan 'yan bindigan da 'yan Boko Haram ɗin, ana kuma samun nasara. Kuma ya tabbata wannan bayanin da gaske ne, mun ga ana aikin. Allah ya kawo ma Najeriya lafiya da zaman lafiya. Duk wani abu da zai kawo ma ƙasar mu fitina, Allah ya kabar da shi. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimaki jami'an tsaron mu da ke gaban yaƙi da wa'innan mutane. Allah ya mana.
To fa, ƙaryar tsafi ta ƙare, an kashe boka. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya tura ma shugaban ƙasar Isra'ila, wato Isaac Herzog, takardar neman ma Benjamin Netanyahu afuwa. Yana neman shugaban ƙasar ya yafe ma Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, laifukan da ake mashi yanzu haka na laifin cin hanci da rashawa. Wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yana fuskantar laifukan cin hanci da rashawa ne marasa adadi a ƙasar ta Yahudawa ta Isra'ila a halin yanzu, wanda ake ganin ana so a gurfanar da shi gaban kotu domin a yanke mai hukunci. Sannan hukuncin da za a yanke mashi zai iya jawo ya rasa kujerar shi yanzu haka ta zama Prime Minister Isra'ila a matsayin shi na Benjamin Netanyahu. Shugaban da na America ya roƙi a watsar da wannan tuhume-tuhume kuma a yaƙin Benjamin Netanyahu ya ci gaba da abubuwan shi da suka kamata. Ya ce wa'annan zarge-zargen da ake mashi cikin su akwai na ƙage, sannan kuma ana so a kunyata shi ne a idon duniya. Ya roƙi shugaban ƙasar na Isra'ila Isaac da ya taimaka ya yafe wa'annan miyagun laifuka da ake zargin Benjamin Netanyahu da su domin a ci gaba da zaman lumana. Wato duk tashi hankali ga Benjamin Netanyahu yana ma ƙasashen al'umma a halin yanzu fa babban mai laifi ne a duniya, kuma dan cin hanci da rashawa ne, sannan kuma maci amana ne ko mayaudari. Yanzu ana jira ana ganin shi shugaban ƙasar na Isra'ila zai yafe ma shi Benjamin Netanyahu wa'annan miyagun laifukan da ke gaban shi, ko kuwa dai za a miƙa shi kotu domin kotu ya halinta. Yanzu haka dai ɓangaren adawa, jagoran adawa na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ya ce bai kamata fa a yake Benjamin Netanyahu ba haka kai tsaye, har sai an gurfanar da shi kuma ya ansa laifin shi tukunna zai nemi gafarar al'umma, sannan kuma a yafe mashi. Duk da shi yanzu shugaban ƙasar na Yahudawa ya ce idan dai har shi Netanyahu ya rubuta takarda a rubuce ta neman afuwa da kanshi, to za a iya dubawa domin a yafe mashi wa'annan laifukan nashi. Amma dai yan adawa na ƙasar ba su yarda da a yafe mai ba har sai ya ansa laifin shi, sannan an gurfanar da shi, sannan a ce an mai afuwa, a ce mai je ka da halinka. Ƙarshen wulaƙanci kenan da zai fuskanta yanzu a duniya. Dama dai kowa ya sani ƙarshen alewa ƙasa, duk wanda ya ce ba zai ƙiji ba to ba zai ƙi gani ba. Saboda haka yanzu dai ga ƙarshen Benjamin Netanyahu yana son ya zo a halin yanzu. Shin me ra'ayinku, a yahe ma Benjamin Netanyahu miyagun laifukan shi na ci hanci da rashawa ko?